An bayyana babban taron gwamnonin ƙasashen kewayen tafkin Chadi a matsayin wani babban abu da ka iya haifar da ɗa mai idanu. Taron, wanda gwamnatin jihar Yobe ta karɓi baƙuncinsa, ya gudana ne a zauren taro na Indimi da ke Jami'ar Maiduguri. Kwamishinan Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida na Jihar Borno, Farfesa Usman Tar, shi ya bayyana haka a yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Quick Action a ofishinsa da ke Sakatariyar Musa Usman a birnin Maiduguri.
Ba shakka, dandalin haɗa kan gwamnonin tafkin Chadi da ake kira Lake Chad Governors Forum an kafa ta ne a shekara 2018 a lokacin gwamna Kashim Shettima, wanda yake shine mataimakin shugaban ƙasa. Tun daga lokacin, a kowane shekara gwamnonin tafkin Chadi suna haɗuwa a kowane shekara, kuma a cikin abubuwa da suke tattaunawa tsaro ne uwa uba. Wannan shekara an yi taron ne a Maiduguri, kuma abubuwa da yawa aka yi tattaunawa kai, kuma an cimma buri sosai.
Farfesa Usman Tar ya yaba wa babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar CG Musa, saboda jawabin da ya gabatar a lokacin buɗe babban taron.
Christopher Musa ya yi tsokaci sosai game da yadda za a samu a cimma buri a samu bayan wannan fitinan Boko Haram ɗin nan. Musamman ma ya yi magana game da yadda za a samu jituwa tsakanin hukumomin sojoji da hukumomin farin hula.
Kwamishinan Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida na jihar ta Borno ya buƙaci al'umma fararen hula da su dinga ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro, saboda a cewarsa harkar tsaro ta kowa da kowa ce.
Ba abin da soja yake so kamar bayanan sirri. Ba abin da soja yake so kamar a yi mishi addu'a, a ƙarfafa gwiwan shi. Idan soja zai fita yaki, a fita, mutane su fita a kafofin wasu labarai su ce muna muku goyon baya. Soja in ya ji a kunnen shi haka, yana kara mai ƙarfin gwiwa. Saboda haka mutane su nuna cewa suna yin sojojin nan, su nuna cewa suna godewa sojojin nan.
Taron gwamnonin jihohin kewayen tafkin Chadi ya ƙarƙare da zaɓen Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, a matsayin sabon shugaban dandalin. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga Sakatariyar Musa Usman a birnin Maiduguri.